Ka san da cewa idan har zan koma gidan Mubarak, dole sai na sake yin wani aure. Hakan ne yasa muka yanke shawarar da mu neme ka, don na san kai kaɗai za ka iya wannan aikin.
Wai kina nufin ni zan yi muku auren kisan wuta?
Zan ɗauke maka duk wata hidima da za ka yi ta auren nan. Sannan zan baka sadaki. Kuma wata 3 kaɗal nake so.
Be, gaskiya wata 3 yaya, ina laifin ka ce sati 3.
Wace ce kuma yanzu Salim zai aura?
Atika.
Wannan yarinyar mafaɗaciyar nan mai ƙiran maza? Kar ki ce min yarinyar nan yar ajinmu, wacce ce wa monitan ajinmu targaɗe.
Ita ne.
Na gama tara hankali na guri guda game da Atika. To shi yasa an Allah a je a lallaɓe ta domin ta amince wannan abun a yi shi.
In lallaɓa ta kamar yaya? Ni na fara zuwa duniya sannan ta biyu, ba ita ce saboda ni ba. Ba ta isa ba.
Me sunan iyalin naka?
Sunanta Atika.
Me sunan mahaifiyarta?
Asma'u.
Kai kuma Salim kake ko?
Eh, Salim ba.
Wannan aure na mutu raba takalmin kaza.
A karama kalla.
Kai da ita mutu raba. Duk wanda ya ce zai raba auren sai dai ya mutu ya bar auren.
Tirƙa shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki,